أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم وفقني وسائر المشتغلين للعلم بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda karatu ya gabata, wanda Imam Khomeini qaddasallahu sirra ya bayyana mana abubuwa masu yawan gaske akan al'amarin da ya shafi nafsin mutum. Wato Imam ya yi ta ƙoƙari wajen faɗakar da mutum akan nafsinsa, ba don saboda komai ba sai don ita ce kamar wacce idan ta gyaru to komai ma ya gyaru, mutum zai gyaru, zai zama na cewa mutum ya koma kan hanyar Ubangiji. Idan ko ta lalace, wa iyazu billah, to wannan kuma abin da ba ma fata zuwa ga dukkanin wani mumini. To Imam dai yana ta tarairayan mu akan wannan, kuma mun ji yadda ya faɗa mana yadda ita nafsu ɗin take, wato yadda take shiga wani yanayi da hali na kowa na zawarcinta, wato wasu sojoji, junudun shaidan da junudun Rahman, kowanne yana so ya mallake ta domin ya zama shi ke tasarrufi da ita. To bayan dukkanin waɗannan sun gabata, da yanayin yadda Imam daga ƙarshe yake ce mana mu yi magana, kai ɗan adam ka yi magana da wannan nafsu ɗin taka, ka faɗa mata cewa wannan fa duniyar ba ita ce duniya ba fa da za a dawama. Akwai fa duniya wacce ita ce duniyar da za a dawama, kuma a can ne za a karɓi sakamako na abin da muka aikata a wannan duniya ɗin. To idan ba mu manta ba, Imam ya faɗa mana waɗansu jihohi da suke a jikin mutum waɗanda suke da gayar muhimmanci, waɗanda kuma suke ba da gudunmawa ga dukkanin wasu jawanib, wato janibobi na aikata alkhairi ko kuma sharri, wa iyaz billah. Shi ne za mu so kada mu gudu, ya zama cewa mu ƙara wa tafiyar ko kuma mu ƙara wa tunatarwa ɗin, mu ƙara wa ita wannan karatu ɗin armashi, mu koma cikin Sahifatu Sajjadiyya ta Imam Ali Zainal Abidin, wacce ya yi magana akan ita wannan nafsu ɗin, wato haƙƙin nafsu akan mutum, haƙƙi, wato Allah ya saka haƙƙi tsakaninka da wannan nafsu ɗin. To za mu so mu ji yadda Imam kuma yake faɗin me ya kamata mutum ya yi, ya ya kamata mutum ya yi tasarrufi. Tun farko ma Imam ya fara da haƙƙin Allah da ke a wuyan mutum, wanda cewa Ubangiji yana da haƙƙi a kanmu, yana da haƙƙi a kanmu, ya halicce mu, ya yi mana komai, komai ya yi mana kuma kyauta ba tare da kuɗinmu ba. Wanda idan muka ga yadda wannan duniya ɗin yanzu take tafiya, yadda azzalumai suka yawa a ciki, idan yau da a ce numfashi kaɗai wanda muke amfani da shi, wanda in muka kalla za mu ga wallahi kusan a wannan duniyar abin da kaɗai ba a ƙwace mana shi ya zama na kuɗi ba shine numfashi. Wanda in muka kalla ta wani janibin ma za mu ga hashi ɗin ma, saboda azzalumai akwai hanyar da za su bi su raba mu da wannan shi wannan numfashi ɗin, wannan ni'ima. Duk wata ni'ima da Allah ya mana an bi an bi an takure ta, ta koma hannun azzalumai. Amma shi Ubangiji da ya ba mu bai ce mana sai mun biya shi da wani abu ba, har ma ya ce mana ga kuma wata hanya da za ku bi domin ku kai ga rahamata, domin ku kai ga zuwa wata kamala da muke son ku da ita. Ba wai amfani zai koma kan shi ba ne ba, ai Ubangiji gani ne, mawadaci ne akan komai da komai.
Wadatuwar shi ce ma ta sa yake wadatar da mu da dukkanin abubuwan da muke buƙata. To, a cikin Risalatul Huquq ta Imam Ali Zainal Abidin salamullahi alaihi, Imam ya fara da haƙƙi na Ubangiji da ya rataya a wuyanmu, wanda darasi na farko inda Imam ke cewa haƙƙullahi jalla jalaluhu, wato haƙƙin Ubangiji wanda yake a kanmu. Imam ya fara da cewa fa'amma haƙƙullahi akbar alaika fa'an ta'abudahu la tushriku bihi shay'a. Imam yake cewa to amma ka sani ya kai wannan bawa mai rauni, haƙƙin Ubangiji mai girma, wato wannan haƙƙi ɗin mai girma da yake a kanka shine an ta'abudahu la tushriku bihi shay'a, wato ka bauta mishi kuma kada ka gwama wannan bautar da waninsa, ko kuma ka ƙyala Ubangiji ka je kana bautar wani abu daban, wato wanda ba Ubangiji ba. A nan gurin Imam ya yi amfani da haƙƙun lahil akbar. Haƙƙun lahil akbar, wato haƙƙin Ubangiji mai girma, wato wannan haƙƙi ɗin mai girma, Imam yana nufi da cewa bautar Ubangiji, wato haƙƙi ne kada ka bauta wa Allah da wani, kada ka taɓa haɗa Ubangiji da wani da waninsa. Matsalan yau a dukkanin wasu al'amura naka ka ce ai ka manta da Ubangiji ka ce kana neman taimakon wani, ko kuma ka tafi ƙila kana sana'a ne, kana son buɗe na kasuwa, wanda Ubangiji gashi nan ya ce ka roƙe ni, ka roƙe ni zan amsa maka. Ubangiji ne ke magana da kai yake cewa ka roƙe ni zan amsa maka, na yi alƙawari ma. Ubangiji alƙawari ya cewa zai amsa, kuma Ubangiji baya saba alƙawari. Amma sai kaga ɗan adam ya koma gurin wani ɗan uwansa na halitta, wai shi ne zai mai wannan taimako ɗin. To wannan shirka ne. Na ɗaya daga cikin nau'i na shirka, riya. Ka zo ma za ka yi sallah ɗin, ko kuma za ka yi wani aiki na khalisan li wajhillah, wanda yana da buƙatar ya zama cewa aiki ne wanda kaɗai Ubangiji za ka nufa da shi, domin shi kaɗai ne zai iya baka lada akan wannan aikin. Dukkanin wani abu da za ka yi, dukkanin wani abu da za ka yi, in dai ibada ne, to ka yi shi kawai domin Allah. Amma da zaran ka ji cewa yau kana so wane ya sani, ai bari in ɗanyi, ko kuma za ka zo kai karatun Ƙur'ani, so kake ka ga ƙila fuskar wani wanda kake so ya yabe ka, sai ka fara irin ƙalƙalan nan, ko kana so ka jawo, ba wai dan mun ce gyara ƙira'a ba, a'a, ba haka ba ne ba. Gyara ƙira'a wannan abu ne mai kyau sosai in za ka yi karatun Ƙur'ani, amma menene? Ka tsarkake zuciyanka, ka yi wannan karatun Ƙur'ani khalisan li wajhillah. Ko kuma ibada ce za ka yi, ka yi wannan bauta ɗin khalisan li wajhillah, ka yi ta cewa lallai Ubangijin nan kake bauta mawa, ba ka je kana bauta wa Ubangiji kana so wani ya ga cewa ah, ashe wane yana sallah, ko wane yana kaza, ah, kai wane mumini ne ka, subhan. To wannan yabo din, wannan sallar taka ga wannan yabo din kadai za ta takaitu. To shine Imam ke cewa, Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam yake cewa to haƙƙin Ubangiji mai girma akan ka shine ka bauta masa kuma kada ka yi shirka gare shi da waninsa kenan. Ya ci gaba da cewa fa'iza fa'alta zalika bi ikhlasin. To ashe ma akwai wani abu bayan dukkanin wannan tsarkake zuciyar taka da kai, ka bauta wa Ubangiji shi kaɗai, to fa Ubangiji ba zai bar ka haka nan ba, zai ya baka wani tagomashi, sai ya baka wani lada. Ya ce to fa idan kai wannan abun da ikhlasi, Baka nufi wani Allah da wannan abin ba, ka nufi Allah ne kai tsaye, babu sirki, babu sirki, babu sirki kwata-kwata. Ka bi ka miƙe straight forward cewa lallai wannan bauta ɗin, lallai wannan aikin alkhairi ɗin, lallai wannan al'amari ɗin nawa khalisan li wajhillah, wannan al'amari ɗin, wannan bautatawa wa Ubangiji kaɗai, domin shi kaɗai ya cancanta in bauta mawa, sannan shi kaɗai ya cancanta in yi domin sa. Ya ce to fa iza fa'alta dhalika bi ikhlasin. Ya ce to me wai menene ma ake nufi da wannan ikhlasi din? Imam na son faɗa mana menene ake nufi da wannan ikhlasi din. Ke cewa to shine fa ka yi aiki wanda baka buƙatar kowa ya gode maka in ba Ubangiji ba. Shine ka yi ne ka yi wani aiki baka buƙatar kowa ya yabe ka sai Ubangiji. Ubangiji kaɗai idan ya karɓa, to ka ci ribar wannan aiki. Wannan shine ake nufi da ikhlasi. To yake cewa to idan ka yi wannan ɗin, ka yi wannan aiki ɗin da ikhlasi, ja'alallahu laka ala nafsihi an yakfiyaka amra dunya wal akhirah. To fa idan ka yi wannan abin da ikhlasi, Ubangiji da kankin kansa ya wajabta wa kansa, ya lizimta wa kansa, idan fa kai wancan aiki domin sa, kai wancan bauta ɗin domin sa, to Ubangiji ya wajabta wa kansa. Ba wai wajibi irin wane ya wajabta maka abu dole ba, a Ubangiji da kanshi, ba wani ya wajabta mishi ba. Ya ce idan kai wannan al'amari, idan baka bauta mishi da shirka ba, idan baka haɗa shi da kowa ba, idan baka haɗa shi da kowa ba, idan kai domin sa aikin alkhairin nan ko wata ibada ce, to ya wajabta wa kansa. Me ya wajabta wa kansa? Cewa zai isar maka dukkanin wasu al'amuranka na duniya da lahira. Wannan me yafi wannan abin riba? Kawai fa cewa aka yi kayi da ikhlasi. Da ikhlasi kaɗai za ka yi, ka nufi Ubangiji kaɗai. Idan ka nufi Ubangiji kaɗai, to zai yassare maka dukkanin al'amuranka na duniya da lahira. Idan muka kalli al'amuran duniya, za mu ga abubuwa ne da yawa. Al'amuran duniya kaɗai kaɗai in muka kalli su, wasu al'amura ne waɗanda babu wani wanda zai iya yassare maka su, babu wani wanda zai iya baka su in ba Ubangiji ba. To ballantana Ubangiji ya ce to har ma zuwa ga lahira. Ce to ba fa wannan kaɗai, ba fa al'amuran wannan duniyar ba ne kaɗai. Wato ai wannan duniya ɗin mai ƙarewa ce, wannan duniya ɗin mai ƙarewa ce. Duka shekaru nawa ne? Idan duniya ta yi ta daɗe, ta yi shekaru dubunnai, ta yi shekaru miliyoyin shekaru, to kai kuma duka shekara nawa za ka yi? Ka kalli kawai waɗannan 'yan ƙalilan shekarun da za ka yi. To ba wannan kaɗai za a baka ba, ba al'amuran wannan duniya ɗin mai ƙarewa kaɗai za a ba kaɗai za a yi sare maka al'amuran duniya ba kaɗai, to hada na lahira, wanda shi ne darul khulud, wacce ita ce rayuwa ta abadiya. To ya kai wannan bawa, ba za ka kwaɗaici da wannan al'amarin ba? Kada ka ruɗi kanka ka ji cewa wai akwai wani wanda zai baka ko akwai wani wanda zai iya taimakon ka. Eh, akwai taimako tsakanin bawa da bawa, akwai taimako wanda wannan kuma Allah ne ya saka shi. A ba wai don cewa ka manta da Ubangiji ka ce lalle wannan fa shine zai taimake ka ba. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda suna tsammanin cewa idan mutum ɗan uwansu ya ba su abu, shikenan ya da su daga musifa ko talaucin da suke faruwa. Kai ka kalla ma ka gani, yau in mutum ya zo, kai ka zo ya baka ya kare, ka zo ya baka ya kare, gajiya zai da kai, kowaye kai kuwa, kuma duk yadda alakar ku take da shi. Amma Ubangiji fa la, ba haka yake ba. Ubangiji cewa ma ka zo gare ni, dukkanin wata musifa da ka shiga, dukkanin wani bala'i da ka faɗa, to ka zo gare ni, ni zan baka mafita. Ubangiji kaɗai ke da mafita. Amma Ubangiji saboda luɗufinsa ya sanya taimakekeniya tsakanin bayinsa. Idan kaga Ubangiji ya baka arziki, To yana nufin cewa ka taimaka ma waɗanda ban ba su ba, kuma ba wai na baka ba ne ba domin kafi su a gurina. A kai ma bakan da aka yi an jarabce ka ne, za ka iya taimaka ma wasu. Kai kuma wanda ba a baka ba, ba fa an baka ba ne domin Ubangiji baya son ka, kai ma an baka ne domin a ga haƙurinka, domin a cikin ni'ima da rashin ni'ima akwai jarabawar Ubangiji ciki. Dukkaninsu kuma idan mutum ya tafi da su a suluki na rabbaniya, to haƙiƙa zai kai ga zuwa wata sa'ada da Ubangiji ke nufin shi da ita. Idan mutum yau Ubangiji ya ni'imce shi da wata ni'ima, ya gode wa Ubangiji da godiya irin wacce ya kamata ka yi wa Ubangiji, to Allah cewa zai ƙara maka. Wala in shakartum la'azidannakum, la'azidannakum. Wato Ubangiji ya yi amfani cewa nan wurin idan ka gode masa zai ƙara maka. Ka duba fa gani fa, amma irin waɗannan al'amura ba za ka same su a cikin ko da yau ba wani ɗan uwanka abokin halitta ya baka wani abu ka gode mishi, to in fa ka dawo fa zai fara jin ka ni wannan fa kamar ya takura min. Amma Ubangiji cewa duk lokacin da na yi maka wata ni'ima ka gode min, to zan fa ƙara maka ninkin ba ninkinta. To ta ba za mu kwaɗaitu da wannan ba? Sannan Ubangiji bai taƙaita da wai cewa, bai taƙaita da cewa zai sare maka al'amuran duniya da lahira ba, akwai wani ziyada ma, akwai wani ziyadi akan wannan. Imam ya ci gaba cewa wa yahfaza laka ma tuhibbu minhuma. To wannan Ubangiji sai wannan al'amari sai Ubangiji kaɗai wallahi. To waɗannan al'amuran da suke na duniya da lahira, to kuma Ubangiji zai kiyaye maka su, zai kiyaye maka su, saboda kai ajizi ne, ba za ka iya kiyaye wa kanka ba. Ubangiji ya alƙawari cewa zai kiyaye maka wannan al'amari ɗin na duniya da lahira ɗin gaba ɗaya. Wa yahfaza laka ma tuhibbu minhuma min ad-dunya wal akhirah. To wannan shine haƙƙin bawa ko haƙƙin Ubangiji da ya ɗori akan bawansa, wanda Imam da shi ya fara mana wannan shine haqqullahi jalla jalaluhu. Insha Allah a nan za mu ɗan takaita zuwa ga za mu ci gaba sauran hukuk ɗin waɗanda suka zo a cikin wannan littafi, wannan risala ta Imam Ali Zainal Abidin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti at-tayyibin at-tahirin.